Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Wanda marubuciya Umma Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. To babu komai babban soja, ai sai mu tafi ɗin, Allah dai ya sassauta wannan lamari. Bari na kira ita ya kakan, cewar Hajiya. Mota ɗaya suka tarar wacce za ta tafi Kano kai tsaye daga Yamai. Haka Yusuf ya biya musu gidan baya a motar su rak da dama mutum ɗaya suka tarar a gaban motar. Don haka take aka shiga neman direba ya zo, kuɗin kujerun mota sun kammala. Laluba aljihun sai ya fito da kuɗaɗen ciki da baki ɗaya sefa ne, ya mayar da su aljihu saboda sanin da ya yi daga sun bar shiyar ƙasarsu ba za su musu wani amfani na sosai ba. Ya zaro wallet ɗin shi, dalolin Amurka ne ke ciki a miƙe. Ya matsa kusa da gilashin motar da yake sauke ta sashin yadda ya kaka take. Ba tare da ya dubi fuskar ta ba yake miƙa mata kuɗin da bai riga ya ƙirga ya san adadinsu ba. Ya kaka wacce tun da ta shiga motar ta ɗauke kai daga barin kallon sashen da yake tsaye, amma tana ankare da shi, ta kuma ga tsayuwarsa a kanta yana miƙa mata kuɗi. Ba ta son sake kallon fuskarsa ne, don haka ta ɗaki ɗago kanta. Hajja wacce take raba ganinta tsakanin su su biyun ta ɗan zunguri ya kaka, babbar uwar mama. Babban soja yana baki sako. Da wani irin yanayi na gargaɗi a fuskarta ta kafe Hajja da idanunta da suke da kaifin kallo masu kamar gilashi. Hajiya ta saki baki tana mayar mata da martanin kallo irin wanda ta mata. Sai kuma ta muskuɗa tana cewa, "Oni Hauwa'u Kanurai dai to kuna bani mamaki." Sai kawai ta mai da ganinta can gefe ta kwaɓe baki. Hankali Yusuf ya zura hannunsa kaɗan ta cikin motar ya sauke mata kuɗaɗen akan cinyarta yana cewa, "Hajja, Allah shi kiyaye muku hanya. Dan Allah Hajja, duk yadda lamari ya kasance ina buƙatar na ji ku." Amin amin babban soja, da yarda Allah zan sanar da kai duk yadda ake ciki. Kai ma kuma Allah ya tsare maka hanya. Mun gode, mun gode sosai, Allah shi yi wa rayuwa albarka. Amina Jani ma na gode, ya ce yana kama hanyar barin wajen. Ya kaka wacce tun da ya ajiye mata kuɗin ta rantsa idanunta tana tuno da lokaci na farko a haɗuwarsu. Yadda ya ajiye mata kuɗin da ya sayi martabarta da su a kan cinyarta ya haka. Hannunta ta kai tana ture kuɗin da ya ajiye mata yau a cinyarta, cike take da rauni mai tarin yawa. Sanin da ta yi a yanzu Yusuf ya haramta a gare ta, ta kuma haramta wa kanta shi ko da kuwa babu ran Fatima, babu ran Falmata. Tashin gogin motar ne ya yi daidai da sauka hawaye a idanunta. Hakika su gaskiya ne, su halitta ce da Allah yake sarƙawa a tsakanin zuciyoyin bayinsa domin ya samar da salama a tsakanin 'yan adam. Ya fi haƙuri tare da tausayawa tafi suke a cikinsu na domin Allah. Babu shakka Yusuf shine mutum ɗaya da Allah ya ɗarsa mata son shi tun bata san menene so da kanshi ba. Ta kuma so shi ba domin komai da ya mallaka ba ko ya taɓa mallaka mata, cikin rashin sanin ta jarabawa ce ta Allah ya mata kan soyayyarsu. Ta ranar da ta san laifin da Yusuf ya yi mata kan yaudarar da ya yi ya ɓata mata rayuwa, ba ta taɓa jin tsanarsa tsana irin ta ƙiyayya ba, sai dai ta ji tsanar shi bisa ga laifin da ta san ya aikata mata, take kuma neman yadda za ta yi ta hukunta shi domin ta goge wannan tsanar da ta yi mishi a dalilin laifin shi.
Dawowa ta yi ta tarar ya auri Falmata ya rugurguza mata zuciya, lamarin da ya girgiza ta fiye da duk wani abu da ta taɓa cin karo da shi cikin rayuwarta. Tashin hankalin da ta hango tare da Yusuf lokacin da ya tattaki ta same shi take masa togaciya ya saki Falmata tare da turjiyar da ya mata sun shaida tare da bata tabbacin cewa Yusuf yana son Falmata, so kuma mai tarin yawa, abin da ya kasara mata duk wani karsashinta ya kuma ƙara mata hawar ɓacin rai, zuciyarta ta shiga tuhumar kanta, yaya zai yi mata haka. Rana ta farko ta sanda tabbatuwar cikin jikin Falmata sai da ta ji ta tsani kanta, tana kuma tur da zuciyarta da ta gagara ya kice shi baki ɗaya daga cikinta, alhalin tuntuni ya zama mallakin ƙanwarta. A yau sako da lungu take bi tana zakulo duk wani burbushi na san shi, tana zarewa daga cikin ranta duk wani gurgun tunani ko hasashen da ta dinga yi a baya na za su da su yi rayuwa tare da ita da shi da ɗiyarsu har ma su haifi wasu 'ya'yan, yana zagonyewa tare da gogewa daga cikin ƙwaƙwalwarta. Ta rabu da Yusuf da sunan so kamar yadda Allah ya raba ta da mama. Yusuf ba nata ba ne, ya taɓa zama nata ne kaɗai akan shimfiɗar da shaiɗan ya shimfiɗa musu. Yusuf da Falmata ne tare da 'ya'yan da za su haifa nan gaba da kuma sauran matan shi. Takurewa ta a cikin ƙofar motar tamkar za ta tsaga ta koma ciki. Saboda wani irin zugi da zuciyarta ke yi, babu shakka cikin sadaukarwar soyayya ta gaskiya akwai ciwo mai tsanani. Ta juya tare da tausayinta cikin ya juya tare da tausayinta cikin ran shi. Ya so ko da sau ɗaya ne ta ba shi dama ya nemi yafiyarta bisa ga laifin da shi ya sanya aikata mata. Har abada ita ai uwa ce ga ɗiyarsa mafi soyuwa a gare shi. Bai so ba suka sake rabuwa makamanciyar ta farko. A shekaru da girma gami da hankali nashi irin na cikakken namiji ba sai ita ko wani ya taɓa faɗa mishi cewa tana son shi ba, so kuwa mai tarin yawa da shi yake iya hango shi a kwance a cikin idanunta ɓaro-ɓaro koyaushe ta dube shi. Sai dai shi da ita dukkaninsu sun faɗa ne ga jarabawar rayuwa, kuma shi bai mata so irin na auratayya ko kaɗan. Sai dai yana tausaya mata sanin yadda ciwon so yake ga wanda duk Allah ya jarabta. Gefe guda kuma yana jinjina ya kana irin tata da bata taɓa furta masa kalmar so a gaban shi ba ko sau ɗaya. Ta kuma yi ƙoƙarin dannewa ta ɓoye, hatta ga shi kansa bata yadda cikin saninta ta nuna abin da ke binne cikin ranta ba, bare kuma ga ƙaunarta da ya san abadan ba za ta taɓa bari ta fahimta ba. Daga ƙasa ran shi ya furta madalla daga ƙarfa kyakkyawar zuciya da take iya danne tasirinsu, ƙwarai ita ɗin jaruma ce. Ƙarfe 3 na ranar ta yi masa a cikin masarautar su inda ya tafi kai tsaye ga fada, ya kai gaisuwa wajen mai martaba, wanda ya amsa masa fuskarsa babu yabo babu fallasa. Sai dai saɓanin baya da idan har ya shigo fada, kirarin da manyan fadawa da kansu ke mishi har ya tashi, yau dai shiru babu wanda ya kambama shi da kirarin sa sai fa dogarai da suke tsaye da bakin fada. Shiru ya kansa sunkuye yana jiran mai martaba ya masa umarnin dawowa daga gefen shi, kuma kamar yadda ya saba a koyaushe sai da ya kusa mintoci 20 a zaune, mai martaba bai sake duban shi ba. Don haka ya miƙe yana mai sallama da mai martaba da sauran jama'a da suka amsa sama-sama. Idanunsa suka kai inda yake mazauninsa a da kusa da kafafun mai martaba. Karab suka haɗa ido da Muhammadu da yake zaune a gurbin shi, wanda yake jifansa da wani ɗan guntun murmushin ƙeta, ɗauke kan shi yayi yana ƙarasa barin fadar. A sanye ya taka yana nufar cikin sashen Hajiya Umma a hanya babu abin da ya sauya na yadda bayi ke zubewa gaishe shi, Sai da yana lura da wani irin kallo da wasu suke binsa da shi, wasu kuma yana iya jiyo kuskus ɗin da ya gota. Ita ɗaya tarar da ita a falonta na ƙurya da yawanci sai za ta yi ganawa ta sirri take shigar shi. Zama ya gabanta yana mai sunkui da kai, cike da ladabin da yake halayyarsa ya gaishe ta. Muryar ta babu amo sosai ta amsa gaisuwar shi, shiru ya ɗan gifta kafin da murya mai kaushi ta ce da shi, "Ina kuma ita ɗiyar da kake amre?" Shiru ya kaɗan kafin ya ce, "Sun ta ga ƙasarsu baki ɗaya." Sake tsare shi da ido ta yi duk kuwa da ɗan yin farin ciki da cewa da ya yi sun koma ƙasarsu, sai ta ɗora da cewa, "Ka sau amranta ko kuwa?" Shiru ya yi cikin fargaba yana tsoron kada ta tilasta shi ya saki Fatima. Wani sashi na zuciyar shi ya ji yana gargaɗinsa da sake yin ƙarya. Wani busasshen yawu ya haɗiye ya ɗago da kansa ya dube ta a hankali ya mayar da kansa ƙasa kafin ya ce, "Ban sau aronta ba, sun ta gida ne kafin al'amura su daidaita a nan." Yusuf, Hajiya Umma ta kira sunan shi a tsorace ya amsa, "Na'am Umma." Zuciyarsa tana mai tsananta bugu. Yau ce rana ta farko a iyakacin saninsa da ta taɓa kiran sunan shi kai tsaye. "Na maka umarni da ka sa auren ɗiyar nan, ka aika mata da shikar ta can zuwa ga ƙasarsu, muddin kana ƙamnar da na yafe ma, kuma mahaifinka shi maka afuwa. Idan kuwa ka ƙi bin umarni na Yusuf." Shiru ta yi bata ƙarasa ba. Sai dai ya fahimci munin abin da ka iya biyo baya, ganin yadda ɓacin rai ya ƙara hauhawa akan fuskarta bayan ta kawar da kai daga barin duban shi. Gumi ne ya shiga keto masa ko ta ina cikin jikin shi, ya sanya hannun shi yana share zufar goshinsa. Muryarsa can ciki ya ce, "Na amshi umarninki Umma, ki yafe mun bisa ga kuskuren da na aikata." Murya can ƙasa ta ɗan sassauta ta ce, "Laifinka ga Allah kai ka nemi yafiyarsa domin shi mai yawan afuwa ne ga bayan shi, sannan ka kyautata tubanka. Ni kawai abu ɗaya nake so kai shi ne sakin auren ɗiyar nan, idan ka yaka shi kenan." Shiru ya bai ce komai ba saboda zallar tashin hankalin da yake ciki, duk wata ƙafa ta isar da saƙo a cikin jikin shi take amsa umarnin Hajiya Umma. Ganin yadda ya zamto tamkar wanda aka zarewa laka a gabanta, ya sa ta yi gyaran murya tana mai ƙarfafa zuciyarta daga tausayi irin na tsakanin ɗa da mahaifi da ya soma mamayarta, musamman kasancewarsa mafi soyuwa a gare ta cikin 'ya'ya. Ka tashi ka tai ga matanka bayan ka tanadi kyawun kalaman da za ka yi amfani da su wajen tausasa zuciyarsu domin laifinka mai nauyi ne a wajensu. Kamar jira yake ta ce tafi sai ya miƙe a hankali bayan ya mata bankwana ya fito daga falon. Baya sanin takamaimai ina yake jefa ƙafar shi ya nufi shiyar gidansa. Sashen Siyama ya tasarwa ba tare da ya hakikanci mai jeje sanar da ita ba. Da shigarsa Yumna ta taso da gudunta daga inda take wasa a tsakiyar falon da tarin kayan wasanta. Da sauri ya sunkuya ya ɗauke ta yana matse ta a jikinsa, kewar mama marar adadi na taso mishi. Fafa ta kira shi da muryarta. Yumna ya amsa yana ɗora idanunsa kan Siyama da ta miƙe tsaye daga kan kujera da take kishingiɗe. Rakiya na mata tausar ƙafafunta. Da sauri Rakiya ta miƙa gaisuwarta kafin ta bar falon zuwa can wajen sashensu na ma'aikata. Hankali Siyama ta taso ta tako gaban shi ta ƙirƙiro wani guntun murmushi akan fuskarta. Sannu da zuwa biya muraɗi, da fatan ka iske mu lafiya. Tana ƙarasuwa ta kama hannun shi guda kafin ta ci gaba da cewa, "Mu kai wanka baban Yumna kafin a samar da abin da za ka taɓa." Yanayin rashin kuzari bai bar shi ba ya bi bayanta zuwa saman ɗakin shi. Bayan ya yi wanka ya shirya ya ci gaba da zama a kan kujerar ɗakin ya zurfafa cikin tunani, umarnin Hajiya Umma kawai yake. Da kowace daƙiƙa guda tashin hankali da ɗuwa yake gefe guda ga rashin sanin takamaimai Halin da ita kanta Fatima ke ciki tare da ɗiyansa da ke maƙale a cikin shi. Ƙarar wayarsa ya sanya shi janye tagumin da ya yi ya wayar gami da mai kiran nashi ɗaya daga cikin manyan kwamandojin sojin su ne na yankin Difa. Magana suka sake yi kan tsaron da za su daɗa tsakanin boda saboda motar da take ɗauke da matar shi da za su bi ta boda zuwa Najeriya. Bayan ya gama wayar ne bai ɗau lokaci ba yana yi ya ajiye wayar gefe, yana baya da kanshi ya ɗora bisa kujera, ya ɗora dogayen ƙafafuwansa a kan teburin gilashi da ke gaban shi. Idanunsa ya rintse yana jin yadda kansa yake sara mishi, musamman ta goshinsa. Siyama wacce ta ji shirinsa ya yi yawa baya ga abinci ta haɗa mishi a shiryar cin abincinsu, sai ta miƙe ta hau sama. Cikin ranta kuwa ƙoƙari take ta yi aiki da shawarin da Rakiya ta bata na danne kishinta daga barin bayyana shi a sarari. Tana murɗa ƙofar ɗakin ta hango shi a kujerar ya dafa kanshi da hannun shi guda. Wani irin yanayi na zallar tausayi da ake samu ga abin da ake ƙauna da gaskiya shine ya tsigar mata. Babu shakka a cikin shigowarsa ta fahimci tsananin tashin hankalin da yake ciki. Bai ji shigowarta ba har zuwa zamanta a gefen shi, sai da ya ji hannunta mai tsananin taushi ta ɗora kan nashi. Da ya dafe goshinsa ya janye shi. Baban mama ta kira shi. Nan zuciyarsa ta buga jin sunan mama da ta yi masa inkiya da shi da Falmata kaɗai ke kiran shi da sunan. Sai ya dawo daga ganinsa kanta bayan ya gyara zaman shi yana jin wani irin yanayi mai tasiri matuƙa. Baban mama, ina miƙa ta'aziyya ta kan rashin da muka yi na ɗiyarmu. Allah shi jiƙan mama shi sa mai ceto ce. Sai ta shiru tana neman daidaita natsuwar zuciyarta daga tarin bakin cikin da yake bujiro mata na zallar kishin Falmata. Ta ɗora da cewa ina ƙanwata Fatima, da fatan ka baro ta lahiya. Da wani irin yanayi ya matse hannunta da ke cikin nashi, cikin muryar da ke cike da rauni ce, na gode. Sai dai a halin yanzu Fatima ta gudu ta bar ni zuwa kan hanya mai matuƙar haɗari. Hajiya Umma kuma ta min umarni na sau'aran Fatima. Kimin addu'a Siyama, lamura a gare ni sun tsaurara. Kowa ba shi fahimta ta bisa ga jarabawa ta rayuwa. Ƙwalla ta ji sun fara mata a ido tunda take bata taɓa ganin Biya Muraɗi Yusuf cikin halin ɗimuwa tare da rauni makamancin haka ba, sai fa yau a dalilin ɗiya mace. Babu shakka ga ɗiya Fatima ta kai a yi gangamin tafiya kallonta. Gagara cewa komai ta yi illa kanta da ta kwantar bisa jikin shi. Cikin tausayin kai ta ce, kai haƙuri, da ikon Allah lamura za su daidaita maka a tsakanin haka. Na yi alƙawarin taya ka addu'a. Allah shi kawo dawo maka da Fatima Zara. Hannunsa duk ya sa yana rungume ta sam a jikin shi, ransa cike tab da ƙauna ta musamman, gami da ƙarin ganin ƙimarta a idanun shi. Babu shakka shi masoyi na gaskiya abin riƙo da hannu bibbi ne. Na gode ƙamnata kuma matata, ya furta hakan yana sumbatar kanta. Idanunta ta rintse, hakan ya ba wa ƙwallar da ke ciki a gurbin idanun nata damar zubowa, tana sauka a kan ƙirjin shi. Kanta take tausayawa yadda zuciyarta ta afo ga son masu wani irin haka. Ta san zafi da raɗaɗin rashin abinsu, don haka take tausaya masa. Babu shakka ita ba ta da makaman yaƙin tunkarar kowace ce wannan Fatima da ake ta ƙiƙiƙaƙa a kanta da ta sanya mijinta ya ɗumauce tare da jan ɗarar yaƙi da duk wasu masu son shiga tsakanin shi da abar son shi. Labarin komai da ya faru tun ya iske ta ta bakin Ubo. Da tun daga lokacin ta yi kuka tare da jimaminta har ta kusa faɗuwa jinya, da taimakon mai aikin ta Rakiya ta riƙa tamkar ƙawar shawarinta. Ta samu dawowar nutsuwarta da Rakiya ta yi bata ba ta shawarwari masu inganci Tare da kwantar mata da hankali. Baban Yumna, mu ta yi ka ci abinci, bani jin yunwa yanzu, ya bata amsa sai ko an jima kaɗan. Bata ƙara cewa da shi komai ba ta miƙe tana barin ɗakin. Zuciyarta ba za ta juri ganinsa kan cikin ciwon son wata daban ba. Haka Yusuf ya ɗeba awanni cikin yanayi na bacci. Bacci bacci ido biyu, ma'ana dai ya yi likimo. Zuwa gefen la'asar ya sake yin wanka tare da shiri ya tafi masallaci. Nan ya ci gaba da zama yana addu'o'i tare da karatun Alƙur'ani har zuwa shigowar lokacin sallar magariba. Da idanuwarsa ɗan saƙo ya zo mishi cewa mai martaba yana son ganin shi a can turakarsa ta ganawa da baki. Da azama ya miƙe ƙarƙashin jagorar ɗan aikinsa suka cimma turakar mai martaba inda ya tarar da shi shi kaɗai a zaune. Sai yan uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.